Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wanda ya ga yana karanta suratu Quraishin a cikin mafarki, dukkanta ko wani abu daga cikinta, ma'ana wasu ayoyi daga cikinta, ko ya ga wani ne ke karatun ba shi ba, shi saurare yake yi, wannan yana nuna cewa lallai zai yi aikin hajji, zai haɗu da ƙabilan Qurayshawa. In ya zamanto yana daga cikin mutanen kirki shiryayyu, to lallai haƙiƙa Allah zai taimake shi a dukkan rayuwarsa. Idan ba haka ba, to lallai zai zama mai arziki amma da bai da godiya. Ma'ana in baya daga cikin salihan bayi, to zai zama mai arziki mai cin dukiyar Allah amma ba tare da godiya ba. Kuma zai zama mai tausayin mutane, ma'ana mai tausayi tsakanin mutane, kuma zai riƙa ciyar da mutane masu buƙata, kuma zai samu wani arziki mamako ba tare da wahala ba. Zai riƙa samun riba a cikin dukkan tafiyar da ya ta kasuwanci. Wallahu a'lam.